Tarkashi. Nijar dai wasa ban kaɗan asiri ya sake tonuwa, musamman ma dai irin zarge-zargen da ake gwamnatin Najeriya na ci gaba da ƙara tada zaune tsaye a cikin ƙasar ta Nijar. Haka zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda aka tsayar da wa'adin shekaru 5 kacal inda sojawa za su ɗiba suna mulki a cikin ƙasar, inda kuma daga nan shekaru 5 ɗin za a mai da mulki ya koma ga dimokuraɗiyya. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan Nijar da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Najeriya ta fara zargi da kuma tuhumar ƙasar ta Amurka akan ɗaukan nauyin ta'addancin 'yan Boko Haram da dai sauran wasu tone-tonen asiri da kuma wasu rahotanni da dai muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Shi dai muke so da ku shirya tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za mu so dai da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari ne mu fara da gangamin taron da aka gudanar a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma inda gwamnatin riƙon ƙwarya a Nijar za ta yi shekaru 5 kacal tana mulkar ƙasar. A jamhuriyar Nijar, kwamitocin da aka kafa a babban taron ƙasa sun mika sakamakon aikinsu ga hukumomin ƙasar ta Nijar. Rukuni na farko dai ya tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da zaman lafiya, inda rukuni na biyu da ya ɗauki hankali ya duba sake tafiyar ƙasar ta Nijar a fannin siyasa. Kuma kwamitoci huɗu daga cikin biyar dukkaninsu sun amince da wa'adin shekara 5 na mulkin riƙon ƙwarya ƙasar ta Nijar, kuma ana iya sabuntawa. Wani abin da ke ɗaukar hankali 'yan ƙasar ta Nijar shine fannin shari'a da 'yancin ɗan adam, inda kwamitin ya duba sake fasalin shari'a da yadda ta kamata a hukunta duk waɗanda suke da laifi a fannin almundana da dukiyar ƙasa da kuma yunƙurin juyin mulki. A ɓangaren sarakunan gargajiya, taron ya nemi da a sake dawo da martabar masarautu tare da kafa majalisa ta koli da sarakunan gargajiya, inda dai suke ganin cewa tabbas sarakunan gargajiya fa su ne dai suke da mulkan al'umma, kuma kazalika su ne iyayen ƙasa, don haka kamata a dawo da martaban sarakunan gargajiya a cikin ƙasar ta Nijar. Taron kula ya nemi da shugaba Tchiani ya kasance shugaban jamhuriyar Nijar, ba shugaban ƙasa shugaban hukumar CNSP ba, inda a nan gaba zai sha rantsuwar kama aiki don aiwatar da waɗannan matakai da 'yan ƙasar suka ɗauka. Sannan kuma wa'adin shekaru 5 ɗin da aka ɗiba, Abdurrahman Tchiani yana da iko shi ma idan lokacin zaɓe ya zo shi ma zai iya tsayawa takara domin al'umma su zaɓe shi, kamar dai irin yadda aka yi a can ƙasar ta Chadi, inda dai aka dawo da mulki ga dimokuraɗiyya, kuma shugaban ƙasar na mulkin soji wato Mama Idris Deby shine dai ya tsaya takara, kuma cikin hukuncin Ubangiji ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar ba tare da ya samu wani tseko ba. Hakan ne dai ake yunƙurin gudanarwa a cikin ƙasar ta Nijar nan da watanni 5, nan da shekaru 5. Amma kuma sai dai wasu 'yan ƙasa da dama sun bayyana irin nasu ra'ayoyin, inda wasu cewa suke gaskiya shekaru 5 ta yi wa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani kaɗan. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa a wannan fanni. Wasu dai sun nuna jin daɗin su akan shekaru 5 da za a yi, wasu kuma suna ganin cewa ai shekaru 5 kwata-kwata ta yi kaɗan, bai kamata a ce shekaru 5 kacal za su yi ba. Batun wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya da adadin jam'iyyun siyasa da na buƙatar shimfiɗa shari'ar musulunci na daga cikin shawarwarin da wasu mahalartan suka gabatar, sai dai kawo yanzu ba a cimma matsaya kan waɗannan batutuwa ba. A Talatan dai da ya gabata ne dai matsayin wuni na huɗu na babban taron ƙasa, kwamitoci daban-daban na ci gaba da gudanar da ayyuka babu kama hannun yaro. In ba ku manta ba dai a ranar Talata lokacin da taron yake cika kwanaki 4, kwamitocin da aka ɗora alhakin tattaunawa sha'anin tattalin arziki mambobinsa sun ce sun gano abubuwan da ke hana ruwa gudu, saboda haka suka zo da shawarwarin da ka iya zama mafita, a cewar Dr. Soli Abdullahi. A nasa ɓangaren, kwamitin da ke kula da ayyukan kafa ginshiƙin Nijar sabuwa ya mai da hankali kan ƙa'idodi da dokokin da za a tafiyar da lamuran mulkin riƙon ƙwarya a ƙarƙashin su, misali wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya, dokar jam'iyyun siyasa da dai sauransu. Wata shawara ta daban daga cikin mafi ɗaukan hankula a wannan taro ita ce wacce ta shafi sha'anin doka da shari'ar ƙasa, inda wasu ke ganin buƙatar sauya tsarin da aka gada daga Turawa mulkin mallaka. Ilhaqib Muhammad da ke halartar taron a ƙarƙashin inuwar gamayyar ƙungiyar Synergy Days wato OSC na daga cikin masu irin wannan ra'ayi. Da dai a jiya Laraba 19 ga watan Fabrairu aka rufe wannan taro tare kuma da cimma matsaya, da dai kowanne aka cimma matsaya, kuma wanda ake jiran Abdurrahman Tchiani zai sanya hannu tare kuma da gabatar da rantsuwa ya fara aiki a matsayinsa na halattaccen shugaba a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Da dai zai ɗiba wa'adin shekaru 5 kacal, inda shekaru 5 suna ƙarewa za a koma zaɓe na dangwale, inda shi ma Abdurrahman Tchiani yake da iko da kuma damar da zai iya tsayawa neman takara. Haka kuma zalika dai manyan jami'an ƙungiyar tarayyar Turai na ziyarar aiki a Nijar domin buɗe sabon babin dangantaka da ta raunana a ƙasashen Sahel biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka gudanar a ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, inda dai a halin da ake ciki da EU ta nuna sha'awarta domin farfaɗo da dangantaka da kuma ci gaba da ƙara mu'amala da kuma ci gaba da ƙara hulɗa da kuma ci gaba da ƙara dangantaka da ta yi tsami tsakanin ƙasashen guda biyu tun a baya. Inda dai a halin da ake ciki dai dubbannin al'umma dai suka ƙara jin daɗin su, inda kuma suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, musamman a yunkurin da AU take yi. A yunkurin da AU take yi domin ganin abubuwa sun ci gaba da daidaita a cikin ƙasar ta Nijar. Haka zalika dai kuma a can ƙasar ta Najeriya, inda majalisar dattawa ta gayyaci shugabannin tsaro kan zargin Amurka na baiwa Boko Haramun kuɗi. Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci shugabannin hukumomin bayanan sirri da na tsaro ƙasar da su gudanar da bincike kan zargin da ɗan majalisar wakilan Amurka Perry Scott ta yi cewa hukumar raya ƙasashen masu tasowa da Amurka wato USAID na samar da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da ƙungiyar Boko Haram. Majalisar ta zartar da hakan ne bayan da Sanata Muhammad Ali Ndume ya gabatar da buƙatar a yi wannan bincike. Ndume ya buƙaci majalisar ta ɗauki maganar da muhimmanci bisa la'akari da illar da 'yan ta'adda, musamman ma Boko Haram, suke yi, musamman ma a yankin jihar Borno. Sanatan ya jaddada cewa cikakken bincike akan lamarin zai iya kawo ƙarshen jita-jitar da ake yaɗawa akan yadda 'yan ta'adda suka iya kaiwa tsawon waɗannan shekaru suna ta'asa a cikin ƙasar kuma ba tare da an iya taka musu birki ko kuma a'a a iya kawo ƙarshen su ba, inda suke ganin cewa tabbas ya zama dole a ɗauki wannan lamari da muhimmanci domin kawo ƙarshen wannan abu. Don fa tabbas lamarin ta'addancin Boko Haramun mutane da dama dama sun jima suna zarge-zarge akan cewa tabbas akwai ta kullalle a ƙasa, duba da irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suka jima suna cin karnukan su babu babbaka, wanda kuma har kawo yanzu da sauran mutanen kuma har kawo yanzu suna ci gaba da gudanar da mummunan ta'asar tasu tare kuma da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Wanda haka ne dai sanatan yake ganin cewa bai kamata a ce majalisar Najeriya duk wasu kalamai da aka faɗa wanda ya shafi tsaro su dinga nunawa kamar abin bai dame su ba. Kamata a mai da hankali a san irin hanyoyin da ya dace a bi, domin ko a baya gwamnatin Nijar sai da ta yi zargi akan cewa tabbas ana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda kuma gwamnatin Najeriya tana da hannu dumu-dumu a ciki, amma kuma har kawo yanzu dai an kiyaye gudanar da bincike wanda zai tabbatar da abin da gwamnatin Nijar take faɗa ƙarya ne ko kuma a da gaske ne. Daga ƙarshe dai ana nema a yi watsi da lamarin, inda dai aka yi kiran a gudanar da bincike cikin gaggawa kan zargin ba da tallafin ta'addanci da ake yi wa hukumar ta USAID biyo bayan ƙudurin da Sanata Ali Ndume ya gabatar kan buƙatar gaggawar yin binciken lamarin, wanda da ake zargin cewa tabbas kamata a yi bincike menene yasa har yanzu aka gaza kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram, kuma me yasa har yanzu suke ci gaba da samun muggan makamai kuma suke ci gaba da gudanar da mummunan ta'addancin nasu. Wanda hakan ne yasa majalisar dattawan ƙasar ta gayyaci ta nemi babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu da kuma tattara bayanan sirri ta Najeriya wato NI da sashen tattara bayanan sirri na kwatan tsaron Najeriya DIA kan zarge-zargen da aka bijiro da su cewa hukumar Amurka da ke taimakon ƙasashen waje tana ɗaukar nauyin ta'addanci. Kiran a gudanar da binciken cikin gaggawa kan zargin ba da tallafin ta'addanci da ake wa hukumar ta USAID biyo bayan ƙudirin da Sanata Ali Ndume ya gabatar akan buƙatar gaggawar yin binciken lamarin. A yayin wani zaman majalisar da 'yan majalisar sun nuna damuwarsu kan wani bidiyo da wani ɗan majalisar dokokin Amurka Scott Perry wanda ya zargin cewa hukumar USAID na da hannu wajen tallafawa ƙungiyoyin ta'addanci a duniya. Ndume ya bayyana cewa wannan ikirari na zuwa ne jim kaɗan bayan babban hafsan sojojin ƙasa Janar Christopher Musa ya nuna fargabar cewa ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasar nan na samun tallafi da horo daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. A watan Janairu shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da duk wani tallafin da ake baiwa ƙasashen ƙetare, yana mai bayyana cewa dakatarwar ita ce ta tantance ko amfani da waɗannan kuɗaɗe ya yi daidai da muradun Amurka ko kuma a'a kawai dai suna juya akala.